أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna ko kuma za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa aka ji muryar Sheikh Bello Yabo yana magana akan sabanin al'ummar musulmai game da wasu abubuwa irin su maulidi, irin su musabaka. A tsayyib, Sheikh Bello Yabo ya yi magana akan hakikanin maulidi, to amma kuma daga bisani sai shigo da musabaka, a inda malamin yake cewa ai akwai bidiyoyi irin su musabaka, irin su taron yaye ɗalibai, su ma duk layin su ɗaya da maulidi, abu ne da addini bai zo da shi ba, amma kuma mutane suka ƙaƙuba suka ɗauke shi a matsayin addini. Wannan shine ra'ayin a Sheikh Bello Yabo, wanda muna da ta cewa ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu ce komai, bari mu fara sauraron jawabin Sheikh Bello Yabo, daga bisani sai kuma mu ɗora da namu mahangar a kai.
Ya kore duk ƙungiyoyi ba, a'a, kowace ƙungiya a diba me manufarta, me ta sa gaba. Manufarta karantar da mutane alkitabu was sunna. Manufar wannan ƙungiya faɗa da bid'a da raya sunna. Manufar wannan ƙungiya kaza. In dai abin da ƙungiyar nan an ka kawo ƙungiyar nan akai na yayi daidai da Qur'ani da sunna, bai fita ba, wallahi alhamdu, sai a ce ayi. To zuwa gaba, zuwa gaba, yau gobe, yau gobe, in an shigo da wasu abubuwa, kai kakka yadda kai tsayanka akan kitabu was sunnan nan. Kakka yadda a aza ka ga wani abu irin su musabakan nan, irin su maulidin ahli sunna. Ko za ahli sunna nasu maulidi, me maulidin su? Eh, bukin sabo shekara. Me bambancin bukin sabo shekara da maulidi? To sannan suna da wasu maulidduka yayi ɗalibai. Ɗalibi nawa manzon Allah ya an yi bukin yaye su, a kira gwamna da sarkin musulmi da sauran manya, a ce yaro ya karatu gaban gwamna don gwamna ya ji ka iya, don gwamna kai ko don Allah? To me hikimar sa yaro? Kuma duk ƙarya ce. Sai a ba yaro hadisi, irin yaron ga, sai a ba shi hadisi ya daddake, ai wata 3 a yana daddaka, ya iya shi sosai. Shi ko wance a samu ƴan guntuwa sura kamar ina haɗe na kan a ce shi ko ya daddake. Wanda a samu larabci a shirya mai, a rubuta mai ga takarda ya daddake, ai wata 3 ana daddaka. To in gwamna ya to, sarki sun ka zanna, sai a ce to yanzu za a kira yaro wane ya karanta mana hadisi. Hadisin ga da ya wata 3 ƙwaya guda yana daddaka, sai ka ɗauka duk ya sa hadisan manzon Allah. Babu yaudara ciki? To ku bar bukin saukar karatu, karatun ku yi don Allah, ba don wasu ba ku kuɗi ba. Kun yi shekara guda kuna karatu, rana guda ku zo ku rushe abin da kun yi. In don Allah kuka yi, Allah shi zai izu gwamna wata rana lalura ta kawo shi biyo ta makarantar ku. Wannan fa a ce ai makarantar islamiyya ce, sai ya rega. Ha, ba mu san da makarantar gaba ko dai ba, silin ya lalace. Ina SSG ranka yaɗe, ina kwamishinan ayyuka, don Allah a rubuta min makarantar ga tana cikin wani zamun renovating bana. Allah zai izo shi ya zo, ba sai kun gayyace shi ba. Sarkin musulmi in ya tashi ayyukan alkhairin da ya saba yi, shi kuma sai ya ce ali saho mai ina su mallama da su ma kulli sohon makarantun ne, sai a sa makarantar. Kana zanne kawai sai a kawo majikka a ce in ji sarkin musulmi. Aikin kuna nan, amma matuƙar kun kai bukin nan, to duk abin da kun koyi shekara ya roshe. Allah ya tsare mu daga roshe ayyukanmu.
To ‘yan uwa, waɗannan jawabai na Sheikh Bello Yabo akwai nazari a cikinsu. Babu shakka mun yi bayani ko muna ƙara bayani. Lamari na bid'a abu ne da da'iman idan za a yi magana a kai dole a kasa bayanin zuwa kaso biyu. Domin ta haka ne kaɗai mutane za su iya fahimtar haƙiƙanin al'amari. Na ɗaya, a tantance tsakanin mu'amala da ibada. Asali mu'amala halal ce, sai abin da shari'a ta ce haramun ne. Asali ibada haramun ce, sai abin da addini ya zo ya ce halal ne. Da wannan za mu iya cewa taron musabaka, taron saukar Alƙur'ani, taron yaya ɗalibai da dukkan wani taro da ɗalibai mutane za su yi, asalinsa halal ne. Asalinsa halal ne har sai an samu nassi da ya ce wannan abun haramun ne, ko kuma a'a, a cikin abun ana aikata abubuwan da suke na haramci, sai zama abun ya zama haramun ne li ghairihi, muharram ne li ghairihi, ba wai haramun ba ne li zatihi, muharramun ne li ghairihi, ba haramun ba ne li zatihi. Misali, ya halatta mu gina gida mu shiga mu zauna, ni da kowa ya halatta, amma idan muka shiga ko ni da waye muke aikata abin da Allah baya so a ciki, gina gidan ya zama haram.
Na biyu, ya halatta mu sa tufa kowace iri banda wacce shari'a ta haramta, amma da zarar mun riki wata tufa za mu sa ta mai saɓon Allah da ita, sanya ta ma ya zama haram. Wannan ababin mu'amala kenan. To amma ita kuma ibada, idan muka duba ma iya cewa asali duk abin da aka ce ibada ne haramun ne, sai abin da dalili ya zo ya ce ai aikata. Misali, bai halatta in yi sallah ba sai in an ce in yi kuma yadda aka ce. Bai halatta in kirkiro kowane nau'i na ibada ba sai idan cewa aka in yi kuma yadda zai yi. To idan muka duba za mu ga cewa maulidi a wani babi masu yi suka sa shi, musabaka a wani babi masu yi suka sa ta, wannan taron yaye ɗalibai a wani babi masu yi suka sanya. Mun riga mun faɗa a farko, asali komai halal ne mutum ya yi in dai mu'amala ne. Asali komai na mu'amala halal ne mutum ya aikata sai abin da aka haramta masa. To da wannan ne za mu gane taron musabaka asali halal ne, taron ainihin wato mutane su taru su zikiri, su halala, su karanta Qur'ani, su faɗi falalar Annabi Muhammad, duk yana cikin abin da yake halal ne, domin taro asali halal ne. To amma bambanci tsakanin musabaka ko taron yaya ɗalibai da kuma taron maulidi, wanda yake musabaka da ɗai bai taɓa cewa maulidi musabaka addini ba ce. Ita akan kanta ba wanda ya kira ta da suna addini, wani abu ne na mu'amalar mutane. Yana shiga cikin babi na irin salo na koyo da koyarwa. Misali, makaranta tana da tsarinta, kowace makaranta tana da hanyar gudanar da yadda take karantar da ɗalibai wajen tsara musu jarabawa, a ce ga na ɗaya ga na biyu, a zo a ce an yaye ɗalibai an ba su kwali. Duk wannan baya cikin addini, ba za a kafa hujja da shi a matsayin cewa annabi bai ba dan haka bid'a. Wannan duk yana cikin mu'amala. To musabaka ma tana cikin irin wannan jerin na dabaru na koyo da koyarwa, yana cikin almasalihul mursala wanda mutane sa iya zuwa su yi yadda suke so. Amma mahalli na addini irin su sallah su azumi bai halatta kai ba sai in an saka, kuma ba za ka yi ba sai yadda aka ce kai. To mu a wajenmu san manzon Allah shi ma mai addini ne, ba za ka yi shi ba sai yadda aka saka. Sannan masu yin maulidi din sun ce addini suke, ibada ce mai zaman kanta. A wajen masu maulidi suna cewa wannan wata na Rabi'ul Awwal ga falalarsa ga darajarsa, suna cewa daidai yake da daren Lailatul Qadri. Duk waɗannan ƙaryayyakin a ina ka samu su? Suna cewa wanda ya maulidin nan ga hukuncinsa, wanda baya yi ga hukuncinsa. Kaga wannan shigo da abin da babu a cikin addini. To wannan shine bambanta tsakanin musabaka da me da maulidi. Da a ce masu maulidi wani taro suka kirkiro ba su alakanta da wani wata ba, misali su ce wannan watan kaza ne ga falalar watan, ba su yi wannan ba. Kawai a za su taru su ce bari mu riƙa faɗin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zai hana su? Wanda ya hana ma yayi laifi. Faɗin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin addini. Taro ya halatta, kamar yadda tafsirin Alqur'ani addini ne, mu taru a waje don mu yi tafsiri halal ne. Ka gani, duk wani taro asali halal ne. Abu biyu ne zai haramta taron mutane: ko dai zamanto wannan taron da aka haɗu sabo akai a gurin, in dai da'a akai to ya halatta ta wannan fuska. Na biyu, ya zama da cewa da aka yi wannan taron an ce wannan taron ya zama addini, ba a kan wato ba taron ba, a'a, watan da aka yi da falalar wannan abu, to shikenan sai zama da wannan an shigo da wani abu ne a cikin addini. To in ka fahimci wannan zaka gane masu cewa kada a yi maulidi ba suna gaba ne da kai farin ciki da annabi ba, ko ka faɗi darajar annabi ba, ko ka so annabi, a'a, suna gaba ne da ko suna martani ne tare da raddi ga ka ƙirƙiro wani wata ka ware wanda addinin Allah bai ware ya ce wannan watan ga falalarsa ga darajarsa, har ka mai da abin idi irin su idin karamar sallah da babba. To kaga wannan shine zallar haramci. To da wannan ne za mu gane cewa maulidi akan kansa bid'a ce mai zaman kanta, addini ne a wajen masu yi, dan haka haramun ne. Ba za ta ba da misali da irin su musabaka ba, duk da yake akwai malamai irin su Sheikh Bello Yabo sun yi wannan fahimta. To daga nan gurin sai Sheikh Bello Yabo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, ya ci gaba da bayani akan wannan bidiyoyi, sannan tare da fadawa akan wasu waɗanda suke kawo abin da babu a cikin addini kuma su takura mutane su ce wai addini ne ayi akwai falala. Bari mu ci gaba da sauraron jawabin Sheikh Bello Yabo hafizahullah.
To haka dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana alama ana alayhi yawma asa, duk wanda ya kasance akan abin da nake bisa gare shi yau ni da sahabbaina. Me annabi yake bisa gare shi sannan? Alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Don kakka yadda kowa, duk wani mai hisga, kakka yadda ya hisge kai jai ka daga qur'ani da sunna.
Ko kuna ƙungiya an ka fara zuwa da ra'ayoyi, ka san shugabanni za su zo da ra'ayi, ai ayi kaza, ayi kaza, ka ce a'a, mu ba shi an kira mu, Qur'ani da sunna za ku kawo mana wannan, ku je ku yi abin ku can, mu ba mu zuwa. Shikenan. Amma ka ce wai ƙungiyar mu kaza, muqallidi, tabi'u tabi'i, kakka bi kowa ga bata. Allah ya shiryar da mu. Eh, amma dai ƙungiyar ka ta zan al-Islam, ita babbar ƙungiya. Shugaban ƙungiyar ka ya zan Muhammadu Rasulullahi. To kaga in shi an babban ciyaman, to duk wanda zai ƙaramin ciyaman ya zo da abin da ya sa Muhammadu Rasulullahi, ba za ka saurare shi ba. Muna roƙon Allah ya shirye shi mu, ya tabbatar da mu akan gaskiya. To sai ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum. Don haka jama'a, ina umarnin ku, duk wanda ya san abin da yake bisa gare shi ya saba ma alkitabu wa sunna, ya ajiye. Wasu za su ce, to ai mu ma ai bisa kitabu wa sunna muke, tunda ai abin da dariƙan muke yi istighfari da hailala da takabiri da tasbihi da mene, ba haka suke cewa ba, da salatin annabi. Tsakaninku da Allah, yadda kuke waɗannan zikiran, haka manzon Allah, yadda manzon Allah ya ce kuke yi? Sannan kun tsaya nan? Ba ku tsaya nan ba. Inda kun tsaya ga istighfari da salatin, mu ma sai mu zo. Akwai ranar da ba mu istighfari ba? Akwai ranar da ba mu salati ga annabi ba? Akwai ranar da ba mu hailala ba da sauran abin da suke cewa? Amma sai kun ka to kun ka samu wani ƙato ya ci tuwon masara, ya ƙaton waya da ido wuki wuki, kun ka ce wanga shi ya yi Allah. Shikenan kun zan kafirai. Ko kwatancin Allah ka ce ka zama kafiri, balle ga wani uban Allah saboda shigantaka. Eh, kun ka taho kun ka ɗauko, kana zuwa inda shehi tso makaryaci, sai ya ce ma baka da rabo. Kana zuwa wurin shehi, kana zuwa ya ce baka da rabo, baka da. Yanzu manzon Allah ya daga ne, yanzu muka gama ci abinci da manzon Allah. Wai yanzu manzon Allah ya zo gidansa ya ci abinci, tuwon dawa da miya kuka. Ya faɗi gaskiya? To sai ka ji tsoho ya bushe iska, ya ce wai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mai kaza. Jama'a, suwa ke karɓuwa direct daga manzon Allah? Sahabbai. Daga sahabbai sai suwa? Sai tabi'ai. To yanzu tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, meye matsayin hadisin? Mursal da ifi, ya zan da ifi. To kadiba wanda hula guda a tsakani ne da manzon Allah. Kadiba irin Hassan al-Basri, girman Hassan, darajar Hassan al-Basri cikin musulunci. Ɗakin Ummu Salama matar manzon Allah, cikin gidan manzon Allah an haifi Hassan al-Basri. 'Yan shekaru da mutuwar manzon Allah ba masu yaba an kai Hassan al-Basri. Amma yau Hassan al-Basri in ya ce manzon Allah ya ce, sai a ce hadisi ya kare. Balle wani tsohon makaryaci, shekara sama 1120 tsakanin mucewar manzon Allah da haihuwar ka, kace manzon Allah ya ce, ba kai daga makaryacin banza. Sannan ku ko to ina ilimin ku na hadisi? Kun ce malaman hadisi kuke, ina ilimin ku? To daga cikin sharaɗin hadisi ya zan sahihi, ittisalul sanadi, ittisalul isnadi, ba yana cikin sharuɗa ba? To ina ittisalul isnadi? Tsoho wanda shekaran manzon Allah 1120 da mutuwa da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka haifai, sai ya ce wa manzon Allah ya ce mai kaza. Sai mun tsaye ka, ina kun ka haɗu, ko mu zane ma jiki makayin ka, ko mu buɗe bakin nan muna zane ma jiki, ko mu sa icen buge ma baki, makaryacin banza. To haka an ka gina addinin wasu. Wannan addini ne, addinin makaryata, shehunnai makaryata. To Allah ya shiryar da mu. Don haka muna kiran ku ya ku jama'a, duk wanda ya san ya ba alqur'ani da sunna bai ya dawo, ba abin bi illa alqur'ani da sunna. Ahli sunna, bid'o'in da kun ka hito da su ku wace, ku dawo ma alqur'ani da sunna. Yan ɗariƙa su aji ɗariƙun nan duk sun saba, kowace ɗariƙa kan bi za ka iskan mace tiren ta saba ma alƙur'ani da sunna. Ku dawo ma alƙur'ani da sunna, wallahi shine kawai mafita. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu.
To Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa Sheikh Bello Yabo da alkhairi. To abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine hukuncin maulidi a addini. Maulidi bid'a ne. Wannan shine abin da muhaqqiqai daga cikin malamai suka taba kai. Daga cikin su akwai babban malamin nan Umar bin Ali ibn Salim bin Sadaqat al-Lukami al-Iskandari Tajuddin al-Fakihani. Al-Imam al-Fakihani ɗaya ne daga cikin manyan malaman Malikiya na ƙarni na takwas. Ya rasu a shekara ta 733 da huɗu.
Al-Imam al-Fakihani malami ne sufi, kuma yana ɗaya daga cikin a'imma na Malikiyya. Kun ji ya rasu shekara ta 734. Yana da wata risala mai suna Al-Mawlid fi Amal al-Maulid, abin da ya zo game da aikin maulidi. Wannan risala ce ‘yan ƙanƙanuwa, a ciki an masa tambaya, ga amsar da yake bayarwa. Yake cewa: faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarikina an al-ijtima'i alladhi ya'maluhu ba'd an-nas fi shahr Rabi' al-awwal wa yusammunahu al-mawlid, hal lahu aslun fi ash-shar' aw huwa bid'ah wa hadathun fi ad-din? Yake cewa tambaya ta yawaita daga wasu mutane masu albarka, sun yi tambaya game da taron da wasu mutane suke aikatawa a watan Rabi'ul Awwal, suna kiran wannan taron da maulidi. Shin wannan taro na maulidi yana da asali a addini ko kuwa bid'a ce, kage ne a cikin addini? Yace wa qasadul jawab an dalika mubayyanan wal idahu anhum muayyanan. Kuma suka nemi a yi musu jawabi game da hakan a bayyane, a yi bayani wanda zai fito fili da zai ayyana komai a mahallinsa. Malam yake cewa: fa qultu wa billahi tawfiq. Abinda nake faɗi shine Allah ya bani sa'a, ya ba mu sa'a. La a'lamu li hadha al-mawlid aslan fi kitabin wala sunna. Yace ban san asalin wannan maulidin ba a Qur'ani ko a sunna, ba shi da wani dalili a Qur'ani ko sunna. Wala yunqalu amaluhu an ahad min ulama'i al-umma, ba kuma a ruwaito wani cikin malaman al'umma ya aikata maulidi ba. Abinda malam yake so ya ce, a tarihin manyan magabata tare da annabi bai ba, sahabbai ba su ba, to ba za ka ji manyan malamai sun yi ba, Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, duk manyan malaman can, su Dan Fodiyo, su Ibn Abdul Wahhab, duk ba za ka ji inda aka ce ga inda suka yi maulidi ba. Har ma na ga wani dan uwa yana wa 'yan Tijjaniya martani da cewa in sun isa su kawo inda Shehu Tijjani ya maulidi. Yana musu raddi da cewa ai Shehu Tijjani ma ba inda ya maulidi a tarihinsa, wallahu a'lam. To saboda haka yake cewa alladhina humul qudwa, wanda manyan malaman nan magabata da annabawa da sahabbai su ne ababen koyi fi dini, a cikin addini. Almutamassikuna bi atharil mutaqaddimin, magabatan nan malamai irin su Malik, su Shafi'i, su Ahmad, su Abu Hanifa, su ke riko da dalilai da ayyuka da suka zo daga magabata. To amma tare da haka ba su yi ba. Yace bal huwa bid'a, da haka bar wannan zance, bid'a ce ahdathaha al-battalun, mutanen banza suka kirkiro, wa shahwatu nafsin ightana biha al-akalun, kuma jarabar san cin abinci ce mayin abinci suka kirkiro. Bi dalili anna, ya ce dalilin da yake tabbatar da haka cewa mu idza adarna alaihi al-ahkam al-khamsa, idan muka gudanar da hukunci biyar akan sa, wajibi, mustahabbi, haramun, makaruhi da mubahun, halal kenan. Yake ta fa kullu za mu ce in ba an yakuna wajiban, ko dai maulidin nan ya zama tilas ne, aw mubahan, ko ya zama halal ne, ko dai ya zama wajibi. Idan wajibi ne, a ina Allah ya wajabta? A ina manzo Allah ya wajabta? Idan ba wajibi ne, to wataƙila mustahabbi ne. In kun ce mustahabbi ne, a ina ne Allah ya bai da shi mustahabbi, ya ce ayi za a samu lada, ko annabi ya ce ayi? Aw mubahan, ko kuma ya zama mubahun, halal ne, in ya zama mu'amala zalla kenan. Aw makruhan, ko ya zama makruhi, aw muharraman, ko kuma ya zama haramun. Yace wa laysa biwajibin ijma'an. To ai maulidi ba wajibi ba ne bisa ijma'in malamai, ba wanda zai ce maulidi wajibi ne, sai dai wancan mutumin na Abuja wanda ya ce wanda baya yi ba musulmi ba ne, subhanallah. Da haka ya ce ba wajibi ba ne bisa ijma'i na masu yi da waɗanda ba sa yi. Wala manduban, ko ba mustahabbi ba ne ba, babu inda ya zama mustahabbi a kaf ɗin littattafan addini. Yace da anna haqiqatal mandubi ma talabahu ash-shar'u min ghairi dhanbin ala tarki, domin haƙiƙanin mustahabbi abin da Allah yake so shine abin da shari'a ta nemi a yi, amma kuma bata zargi wanda ya bari ba, to wannan sai a ce mustahabbi ne, a iya yi, akwai lada, in ba a yi ba ba alhaki. Amma idan ko shari'a ta ce a yi kuma ta zargi wanda bai ba, wannan kenan ya zama wajibi. To maulidi bai samu ɗayan biyun ba, ba inda aka ce a yi wanda bai ba ga hukuncinsa, sai a bakin Profesa Makari da ya ce waɗanda ba sa yi ba musulmai ba ne. Ba inda aka ce a yi akwai lada, amma in ba a yi ba shikenan, babu, balle zama mustahabbi. Ya ce wa ala lam ya'zan fihi shar'u, da haka wannan abu ne da shari'a ba ta yi izini da a yi ba, ba ta halatta ba. Wala fa'alahu sahaba, sahabbai ba su aikata ba, wala wa huwa laysa wala tabi'una, kuma tabi'ai ba su yi ba, wala ulama'ul mutadayyinuna fi ma'alimt, malamai masu riko da addini duk ba su ba iya abin da na sani. Al-Imam al-Fakihani ya ce wa hadha jawabi anhu bayna yaday Allah ta'ala in anhu su'iltu. Yace wannan ita ce amsar da zan ba da gaban Allah inda za a tambaye ni game da maulidi. Bai halatta ba, haramun ne, in ji Imam al-Fakihani.
Fakihani yace wala jaizun an yakuna mubahan, ko ba zai yi a ce ya zai yi ya zama halal ba, ya zama halal ba in bai zama wajibi ba, bai zama ainihin makaru ba, me ake cewa, mustahabbi ba, to ba zai yi kuma a ce halal bane. La'anna al-ibtida'a fi ad-dini laysa mubahan, domin kago ibada a addini bata halatta ba, bi ijma'il muslimin, da bisa ijma'in malamai. In kun fahimci maganar Imam al-Fakihani, mutane idan suka kirkiro kowane taro ba na addini ba, duk wani taro da basu ce wannan taron akan kansa addini ne, ga watan da za a yi ba, ga falalarsa, ga hukuncin wanda bai yi ba, to wannan taron ba za a ce biɗa ba. Amma duk taron da mutane za su kirkiro su ce ga falalarsa, wanda bai yi ba ga hukuncinsa, addini ne, to wannan taron ya zama biɗa. Ita kuma biɗa bai halatta a kirkiro ta ba addini bisa ijma'in mutane. Sai Allah ya masa rahama yake cewa falam yabqa illa an yakuna makruhan aw haraman. Kenan ba abin da ya saura sai dai maulidi ya zama makaruhi ne, ma'ana in an aikata ba alhaki amma shari'a ba ta so a yi, aw haraman, ko kuma ya zama haramun, in an yi akwai alhaki. Yace wa hina idan yakunu al-kalamu fihi fi faslain. Bisa wannan kenan zai zama ne cewa za a yi magana a kansa a cikin fasali guda biyu wanda ya ambata a cikin littafin. To ‘yan uwa, a taƙaice wannan bayani kadai ya isa ya tabbatar mana da cewa wannan aiki na maulidi ba addini bane ba wanda ya kamata al'ummar musulmi su mai da hankali a kai. Har gobe ina ƙara faɗi kuma ina ƙara maimaitawa, bambancin masu musabaka ko saukar Alƙur'ani da masu maulidi: su masu musabaka da masu saukar Alƙur'ani ba su ce ga watan da za a yi, ga falalarsa ba. Kuskuren masu maulidi shine ware watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riƙar wannan a matsayin idi, kamar yadda aka riƙi ƙaramar sallah da babba a matsayin wani idi a addini. Amma da za su taru su yi karatun Qur'ani su yi wani abu, ba wanda zai ce wannan haramun ne. Idan an ce kenan ku annabin ne kawai ba kwa so a sa, a'a, ku je ku karanta sunnar annabi ku faɗi falalarsa, duk babu laifi. Amma ranar haihuwar annabi a mai da ita ranar addini wanda addini bai ce a yi ba, wannan shine biɗa din. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.